Samu tadarubi. Yanzu a satin nan za ku ga wasu clip, duk da an samu tadarubi, na bibi clips ɗin, amma an samu tadarubi. Tadarubin shine wancan ya ce kaza, wancan ya ce kaza. Kun san yana daga cikin alamar da ake gane ƙaryar zance a samu mai rarrabuwar baki a wajen faɗarsa. Bahaushe ya ce wai wai kada da ƙarya ko? Wani malami ne a garin nan ya rasu, amma kwanan nan na ga an fito da kilif ɗinsa ana faɗa, ya lissafa wasu mutane a garin nan wai tare suka raka Shehu Ibrahim umara, suka tafi umara tare da shi. Wai da suka je, Shehu Ibrahim ya ce musu to a fito da la'asar za a je ziyara, ma'ana za a shiga kabarin masallacin Annabi ta Babu Salam a yi masa sallama. Sai ya ce wai kowa ya sako rigarsa mafi kyau, ya fesa turare. Kaga duk wannan abu ne mai kyau ko? To amma so ake a ja hankalinka da wannan, ai za a girmama Annabi. Wai da suka tafi, da ya shiga Babu Salam ya je daidai kabarin Annabi, wai da yawa Annabi sallama, sai da aka ji Annabi ya amsa, kuma sai da Annabi ya kama sunansu dukansu, wane wane wane. Wai daga nan wai duk Larabawa Wahabiyawa suka ce, duk Wahabiyawa suka kiɗime, aka yi ta shiga ɗariƙa. Dan Allah, a ina za mu samu wannan labari? Wane kamfanin jarida ne ya buga wannan labari? A wace tasha aka ga wannan labarin? Ina ne source ɗin wannan labarin?
To mun ji naka, saurari namu. Eh, da fatan.
Wato da farko sai in ce gaskiya an cuci mutane da sunan malinta, wasu suna fakewa suna abin da suka ga dama. Babu kamar wannan mutumin, wato Lawal ɗan Tiramol ɗin nan, yana son ran shi yadda ya ga dama. Tsabaragen ha'inci, wato ha'intar addinin Musulunci da cutar da bayin Allah mutane. Mutane sun yarda da kai a matsayin malami, sun zo sun zauna a gabanka suna sauraron ka. Shi kenan sai ka ta gilla musu duk abin da ka ga dama. Ba kunya ba tsoron Allah. To yanzu kun dai ji abin da yake faɗa? To kun dai ji abin da ya faɗa. Da haka ku gyara zama da kyau domin ku ji kuma irin amsan shi ma da za a bashi akan wannan maganan da ya yi. Idan har abin da yake faɗan gaskiya ne, za mu tabbatar, idan ma ba gaskiya ba ne, duka za mu tabbatar. Ku biyo mu domin jin yadda ta kaya. Amma abin da ke ƙara min mamaki da wasu malaman ƙungiya shine, in dai ba ɗan ƙungiyarsu ba ne ya faɗi magana, in dai ba wanda suke a tafiya ɗaya ba ne ya yi magana, to ko da maganan tana da kyau, kuma ko da maganan tana da ma'ana, kuma ko da maganan tana da dalili mai kyau, sai sun san yadda suka ɓata ta, suka jirkita ta, suka juya ta, kuma suka ƙara da sharri. Ni na tabbata wannan magana da ya faɗa babu yadda za a ce wai wannan magana kamar yadda faɗe ta a haka take. Idan ka bibiyi asalin maganan za ka samu wani magana ne aka mai shigan yanayin haka, amma kuma ba haka maganar take ba. Domin ba bai saba ba, ya saba yi wa mutane ƙarya. Kuma duk yadda abu ya fito ta ɓangaren shi, to sai ya san yadda ya gyara shi. To amma ku biyo mu ciki domin ji da ganin irin saƙonnin da muke ɗauke da shi a wannan bidiyo. Muna ɗauke da saƙonni daban-daban, ba wai wannan kaɗai muka zo da shi ba. Akwai saƙonni masu muhimmanci suna da yawa cikin wannan bidiyo. Ku dai kawai ku mana sharing, ku mana like akan wannan bidiyo. Mun gode, mu je zuwa.
Eh, da fatan kun ji abin da ya faɗa. Na farko ya ce alamar da ake gane ƙaryar zance.
Alamar da ake gane ƙaryar zance a samu mai rarrabuwar baki a wajen faɗarsa.
To yanzu shi kenan sai mu ji su a nan.
Sufi ya ce alhaƙiƙatul muhammadiyya, me ake nufi da ita? Abin da suke nufi da ita, kamar yadda Shehu Tijjani ya faɗa a cikin Jawahirul Ma'ani, shine wai Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara halitta, wanda wannan kalmar ba wani musulmin duniya da ya taɓa faɗar ta sai sufaye. Duk malaman duniya ba su taɓa faɗa wannan magana ba, su da suka kirkire ta.
To dama su waye malaman duniya ba sufaye ba? Ai tun da ka tabbatar da cewa sufaye su suka faɗi wannan, to ai dama sufaye su ne malaman duniya. Idan aka ɗebe sufaye a malaman duniya, a bar suwa, suwa za a bari? To amma ba shi ba ne muhallin shahid. Eh, da fatan kun ji abin da ya faɗa. Ya ce abin da sufaye suke nufi da alhaƙiƙatul muhammadiyya, ya ce wai annabi ne farkon halitta. Kamar yadda ya faɗa, ya ce sufaye sun ci. Ko?
To yanzu sai mu sake jin sa a nan.
Duk wani sufi da ya isa ya fito ya karantar da mutane me sufaye suke nufi da alhaqiqatul muhammadiyya. Idan sufi ya ce maka alhaqiqatul muhammadiyya, yana nufin Annabi Muhammadu Allah ne, Allah ne ya rikida ya zo a sifar manzon Allah.
Da fatan kuma kun sake jin sa a nan. Kuma sai ya ce wai abin da sufaye suke nufi da alhaqiqatul muhammadiyya, wai Annabi Muhammadu Allah ne. So amma da yake ya faɗa mana cewa
Alamar da ake gane ƙaryar zance, a samu me rarrabuwar baki a wajen faɗarsa.
Kun ga a nan da kansa ya tabbatar mana shi kundugurmin makaryaci ne. Eh, wanda shi ne. Sannan sai mu je maganarsa ta gaba. Eh, yana neman jaridar da ta ba da wannan tarihi na Shehul Islam Shehu Ibrahim Inyass. Eh? To bara ka ji jaridar da kanka, don girman Allah ku yaɗa har ya je kunnuwansa ya ji wannan jaridar.
Ne wata rana ya taɓa hawa jirgi, sai jirgi ya samu matsala. Duk rahoto ya zo ƙasa cewa jirgi faɗuwa zai yi. Mutane masu ihu suna ihu, masu kiran shehunne suna kiran shehunne, shi ko ya buɗe littafi yana ta karatu. Kan ya zo ƙasa, 'yan jarida duk an shirya da menene, an ba da labari, ai ga wani mutum ne cikin jirgin ma da wane da wane har da Abubakar Gumi, amma shi ba abin da ya shafe shi, karatu yake yi. Yana sauka, 'yan jarida suka zo suka zagaye shi. Ana gafata malam, nan da aka sauka, daga mai shiga ban ɗaki sai wanda ya kashi a wando sai wanda duk sun tsure. Sai aka ce ala gafata da yan jakarsa, yana sauka ya kama hanya zai wuce, sai yan jarida suka tare shi. Ala gafata malam, ya duk wannan fargabar da kaza da kaza aka ganka a natse? Sai ya ce, to me ake gudu a saman? Aka ce mutuwa. Ya ce, to yanzu mun kuɓuta ne? Ka ɗauka sai a sama Ubangiji zai kama ka ko zai kashe ka? A'a, ai in dai mutuwa ce ta sa muka tsorata a sama, to da muka sauka ƙasa ma ba mu kuɓuta ba. Menene na tsoron? Wallahi in ana gaya maka abubuwan wannan ba Allah zaka sha.
Ai sauri kai, sauri kai. Wannan jaridar da ka karanto, eh, da ka buɗe shafi na ƙasa, eh, da ka ga a nan labarin Shehul Islam Shehu Ibrahim yake, labarin da kake tambaya. Eh, ka garzaya ka yi marmaza ka je ka ɗau wannan jaridar, za ka gani. Eh, idan baka gani ba, ka zo ka bayyana ma duniya baka gani ba. Eh, wannan shi ne. Wannan jaridar, su wa'annan 'yan jaridun da kake cewa kamin jirgin ya sauka sun zo, to su suka rubuta labarin shi. Jaridar nan da ka karanta, eh, ta Gumi, da ka buɗa shafi na ƙasa da za ka ga labarin Shehul Islam. Eh, sha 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 kawai.
Kuskure na guda biyu ina so. Da cewa ne da na tashi ansawa. Da kuma ce ni na ce na kuma wasu fatawa. Ina shine nan ne kuskure. Da cewa ne malamai su wane da wane da wane, su Shekul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah. Ga haka na ce ga abin da suka ce. Ko na ja baki ne shiru. Da ba yi wannan hayaniyar sati guda ba. To kaji inda kuskure na yi.
Wannan shine maganar shi ta farko. A taƙaice dai a nan abin da nake so mai da hankali shine maganganunsa guda biyu zuwa uku. Na farko, maganar da ya fara ta farko, yake cewa ai da mun ci da ya manta ne a cikin jawabinsa da ya ambaci Ibn Taymiyya rahmatullahi alaihi, da ba ka wannan sabanan ba, da ba a yi wannan hayaniyar ba. Abin da shi Makari yake so ya nuna mana shine mun fi girmama maganganun Ibn Taymiyya akan na kowa. A'a, asali wannan tuhumar yana komawa zuwa kanku ne, domin yanzu ni zan iya zuwa in ɗauko maka maganganun Ibn Taymiyya wanda malaman sunna ba su wafaka masa akai ba, amma kai na tabbata duk malaman ku na ɗariƙa kakaf ɗinku, don cirewa kowa hula ba, babu mutum ɗaya da zai iya cewa ga kuskuren Shehu Ibrahim Inyass nan ya yi kuskure ba za a ɗau maganar shi ba, ko ga kuskuren Shehu Tijjani nan ya yi kuskure ba za a ɗau maganarsa ba. Ba ku yarda cewa suna kuskure ba.
To mun ji naka, saurara namu. Eh, na farko shi shehun nan naku Ibn Taymiyyah da kuma shehunan mu Shehul Islam Shehu Ibrahim Inyass da Shehu Tijjani ai ba ɗaya ba ne. Eh, ba ɗaya ba ne. Shi Ibn Taymiyyah ba shi ɗaya yake ba. Idan ya ɗaga, shaiɗan ke zuwa ya zauna.
Ka san cewa a zamanin Ibnu Taimiyya shedan yana shiga ta Ibnu Taimiyya ya je ba da fatawa?
Ya rubuta fatawa, sai a zo a yi tasabbut a wurin Ibnu Taymiyya, sai ya dariya, sai ya ce ƙarya ne. Sai su ce, "A malam, kai ne muka gani fa." Ce ƙarya ne, shaidan ne ya shiga sura ta kawai. Ina fata an gane. Ibnu Taymiyya da hannun shi ya rubuta. Yanzu nan zan dan gaya muku don ba mu da lokaci ne, da sai karatun ya koma nan a abin nan, amma za mu abin nan, ga littafin mu gabata.
To kaga maganganun Ibn Taymiyyah, maganganunsa hanjin jimina ne. Eh, akwai na ci, akwai na watsarwa. Dole a maganganunsa a samu kwamacala, dole a maganganunsa ku fidda wasu ku ce ba ku aiki da su, saboda akwai na shaidan ciki. Ai ba ni na faɗa ba. Ai ba ni na faɗa ba, saboda akwai maganganun shaidan ciki. To kaga Shehu Islam, Shehu Ibrahim da Shehu Tijjani, ai ba haka suke ba. Eh, ba sa tare da shaidan, kuma shaidan ma gudun su yake, saboda suna da makamin kore shaidan. Wannan shi magana ta farko kenan. Magana ta biyu, ku Wahabiyawa, inda kuke wasu irin mutane masu wawan hankali, masu wawan tunani. Yanzu shi Prof Ibrahim Maqari da ya ce shi kuskuren da ya yi da bai fito ya kama maganganun malamai ba inda suka tayi akan haka. Maganganun malamai ya ce har da Ibn Taymiyyah. Har da Ibn Taymiyyah. Yanzu sai ka fito kana nuna cewa ai Ibn Taymiyyah bai huce kuskure, ma'ana ƙarara kun nuna dai tsantsar ƙiyayyar ku da gaskiya. Tsantsar ƙiyayyar ku da gaskiya, matuƙar dai gaskiyar ko da maƙiyin ku ya kata ba za ku yi amfani da ita ba. Bi ma'ana ko da ya kama maganganun malamai sai dai ku yi watsi da su, ba za ku taɓa aiki da su. Ba za ku taɓa aiki da su. Eh, na biyu kenan. Sannan da duk yana dai daga cikin dai wawan hankalinku, wawan hankalinku. Wannan malami malaminku ne, kuma shi kuka yarda ya zamo malaminku, Ibn Taymiyyah. Masharabinku ne, daga gare kuke sha, eh, malaminku ne, gare su kuka yi karatu, kuma kun yarda duk duniya ba ku da malami irinsa. Yanzu sai ku zo ku yi wata magana da ta saba da tashi. Sai a fito a ce muku maganar ku ta saba da ta Ibn Taymiyyah. Maimakon ku yi watsi da taku kama ta malamin ku, a'a, sai ku fito ku ce a'a, ku watsi da ta malami, ai ba wanda ya wuce kuskure. Dan saboda wawan hankali kun kasa gane, a'a, idan kuka yi haka kenan ku ne kuka wuce kuskure, malaman ku ba su wuce kuskure ba. Saboda duk lokacin da kuka zo da magana, ko da ta saba da ta malaman ku, sai dai ku yi ta watsi da ta malaman ku, ku taku dai tana nan, ba za ku canza ta ba, ku ne kuka wuce kuskure. Ku ne kuka wuce kuskure, malaman ku ba su wuce kuskure ba. Wani irin wawaye ne ku, ‘yan Izala, Wahabiya, wani irin wawaye ne ku? Eh? Amma sadaka Rasuli Karim, manzo Allah ya yi gaskiya, ai ya faɗi daga cikin sufofin ku wawan hankali, ba ku da hankali. Sannan kun ga wannan bawan Allah, Prof Ibrahim Maqari, billahi allazi la ilaha illa huwa, musulman duniya kamata ya su ta godiyar Allah da Allah ya azurta su da wannan bawan Allah. Dukkanin wani alamu ya nuna mafi yawa cikin waɗannan malaman nan na social media, mafi yawansu, kaso 95 cikin 100, cikin 100 a ɗaya biyar kawai. Dukkaninsu, dukkanin wata fatawar da Prof Ibrahim Maqari za ya fito ya bayar, har ta zo ta tada hazo a social media, social media ta girgiza, to za ka tarar ba su taɓa sanin wannan fatawar ba sai radda ya yi ta. Da haka sai su fahimci ta a matsayin kuskure. Sai a je a dawo su gane ashe abin da ya faɗa haka ne yake, haka yake a sunna.
Babban malami ma ta faɗa mu, babban malami cikin wancan ƙungiya. To amma dai babban malami sosai. Ga aka faɗi yan ƙungiya, yan ƙungiya masu ƙungiya, da wahala ka tuna mutum biyar ba shi a ciki. Kila ma da wahala ka tuna uku ba shi a ciki. Ya ce mun, ai mu matsalar mu da kai. Ya ce wallahi in ka yi magana sai mun taso mun yi ca a kanka. In muka koma muka duba magana sai muka to ai wannan shi ne mu ma abin da muke kai.
Wasu su fito su ce a sun gane abin da Prof ya faɗa gaskiya ne, saboda sun bi littattafai sun gano akan ashe haka ma abin yake. Sannan wasu saboda ƙin gaskiya da son rai da son zuciya, ko da sun fahimci haka ba za su fito, sai su yi dai yadda za su canza magana.
Da haka ku ajiye son rai da son zuciyar media, ku gode ma Allah da Allah azurta ku da wannan malamin da ba ku da irinsa tun Najeriya. Ba ku da irinsa. Eh, duk lokacin da ya yi wata magana ba za ku taɓa sanin wani ilimi ne wanda ba ku da shi ba. Sai kun fito ku yi ca da baya, wasu su bibi littattafai su gano ai abin da ya faɗa ashe haka ne. Ashe haka ne. Eh, so da haka ashe duk lokacin da ya magana da yanzu kuka yarda da lalle malamin ku ne. Lalle malamin ku ne, duk abin da ya kawo ba son ran sai ka kawo, daga malamai yake cirowa. To ashe duk lokacin da kuka ji magana kada ku yi wuca na jahilci, ku je ku nemi littattafai, karatu ne ake karantar da ku. Eh, masu da kawai hasara ce ba komai ba. Amma a taƙaice mu da ku ba ɗaya ba ne, mu ba mu da wawan hankali. Eh, idan muka yarda wannan malamin mu ne, malamin mu ne, da zaran muka yi magana wadda kuma aka zo aka gano cewa maganar mu ta saba ta malamin mu, to tamu muke ajiya mu yi amfani da ta malamin mu. Eh, ku a ci gaba da kawo muku maganar malaman ku saboda son rai da son zuciya ku yi watsi da ita. Saboda haka ne ake.
A kafin mu wuce wannan gurin, ɗan tsokaci kaɗan akan wannan magana wanda wannan matashi ya yi sharhi sosai a kai. Wato ai abun akwai ban mamaki kuma akwai ɗaure kai sosai. Wannan malami ne sananne wanda duniya ta san shi da ilimi kuma ta sallama masa ta yadda a kan shi. Sai ya zo ba da wata fatawa wanda dama fatawar yana tunanin za ta iya zama wani abu daban, musamman a gurin waɗanda suke da saɓanin aƙida, wato fahimtar addini da shi. To gudun kar ma a kawo wato aƙidanci cikin magana, da ya tashi sai bai kawo irin malaman da waɗanda suka saɓa da shi a cikin aƙida, wato za su ce to dama ai wannan malaman malamansa ne, aƙidarsu ne haka, za su zage su, za su ci mutuncinsu ba. Da ya tashi dama shi ta ɓangaren aƙidar shi bai da matsala da wannan malaman, sun tafi akan haka irin malaman da ya yarda da su. Sai kuma cikin gidanku wanda ya zama duka malamanku na wannan aƙidar taku su ma irin wannan maganan a kanta suke, amma ta yiwu wani abu ne wanda a al'adarku ko a yanayin mu'amalarku ba ku saba da shi ba, ko kuma abu ne wanda sai in dalilai iri kaza da iri kaza ya zo akan fito da irin wannan fatawoyi ko irin wannan magana. To a babin adalci, tunda an ce maka wancan malamai ta ɓangaren da yake akan haka suke, kai ma malamanka ga nan ta wannan ɓangare a haka suke. To amma saboda jahilci da son zuciya, saboda ka ji sabon ilimi ne wanda ƙila ko a society ku, ma'ana inda kuke ko al'ummar ku ba kwa irin wannan abun ko bai zuwa a aikatar da irin wannan abun, ko kuma iliminka bai kai ba, shi kenan sai ka ce a'a ai kawai allon baran ƙarya ne, allon baran kawai ba zai yiwu ba. Saboda wawanci da jahilci. Ai abun akwai ban mamaki. An ce gashi malaminka ya faɗa, malamanku sun faɗa, sun tabbatar. Kuma wannan malaman nakan ba kawai fa sun sha giya ba ne ba sa cikin hayyacin suka zo suka faɗi wannan magana ko suka tabbatar. A'a, iya ƙarƙarinka ka ce za ka yi amfani da ayan Alƙur'ani da hadisi. To fa ayoyin Alƙur'anin suka kalla, ayoyin Alƙur'ani da hadisan suka kalla, suka tabbatar da wannan magana, suka ba da hujjoji. Amma kawai saboda kai son zuciyanka bai daidai da wannan maganan ba, iliminka bai kai ba, kawai a'a ai kawai ƙarya ne, a'a kawai sai ka ce tunda ba asalin ita wannan maganar ta fita daga asalin malamanka ba ne, ta fita daga wanda kake musu kallon ba malamanka ba ne. To duk da gashin kafa maka hujja da tsofaffin malamanka wanda suka gabace ka, wanda da su kake tunƙaho, kake gadara, kake amfani da littattafansu da maganganunsu. Amma yanzu asalin maganar malamanka na yanzu da kake tare da su, tunda ba su suka fara fito da ita ba, wani malami ne wanda ba ɓangaren ka ba. Shi kenan sai ka ce allon baran a'a ai dole kawai a nan ma malaman nakan ma saboda son zuciya su ma sun yi kuskure ne. Wannan irin son zuciya ne. Watan kenan duk abin da ba daga ƙungiyanka ya taso ba, duk abin da ba malaminka ya fara fito da abun ba na ilimi, to ko mun dacewansa da malaman wancan ɓangaren da aka fito da shi, Ko mun dacewansa da malamanka magabatanka wanda suka gabace ka, in dai kai a yanzu malamanka na yanzu ba su riga sun fito maka da abun ba, ko kuma ba daga su ɗin ya fara fita ba, daga wani malami ne, to kawai a'a, su ma wancan sai ka ce sun yi kuskure. To wannan irin toshaccen basira ne. Dama addini ra'ayinka ake bi kenan. Addini abin da kai ka yarda da shi kenan shi ake bi. Dole kai sai abin da ya maka daɗi shine addini. Abin da bai maka daɗi ba ko kuma kai ba daga aƙidanka ya fita ba shi kenan. Kuma saboda son zuciya ta ɓangaren nakan ma, idan malamanka suka fito da wani abu wanda sam addini bai yarda da shi ba, in an kuma malamanka magabata ba su yarda da shi ba, malaman da ba naka ba a zamanancen ma ba su yarda da shi ba, malaman da ba naka ba a tsohon zamani ba su yarda da shi ba, watan wani sabon abu ne na son zuciya. Nan ma saboda kai ka fito da shi sai ka dage dole shi ma sai ka yi. Amma kuma in wani ya fito da irin wannan abun wanda ma shi yana da hujja, sai ka zo kana arnantar da shi, kana kafirtar da shi, mafi ƙaranci ka kira shi da ɗan bid'a saboda son zuciya. Wai duk yadda wani zai iya ƙoƙari wajen ya ga ya gina wani abu na addinin musulunci ko ya kawo shi da hujjoji da komai, in dai ba naka ba ne kuma abin bai daidai da dattin ƙwaƙwalwan tunani irin naka ba, to kawai shi kenan, a'a, shi ba daidai ba ne. Ni ban taɓa ganin irin wannan son zuciya da rainin wayo da rainin hankali ba. Shi in dai malamin su ne to ba zai yi laifi ba, kuma duk abin da ya yi daidai ne. Malamin su wanda suka yarda da shi a wannan zamanin nake magana. Sannan in wani malami ne wanda ba nasu ba, ko da ya kawo dalilai daga cikin malamansu magabata akan haka suka tafi, ba wai magana ba ne wadda ma ake da saɓani a kanta, to kawai a'a, ba daidai ba ne kawai saboda son zuciya. To haka za a rayu, a haka ake addini? Allah ya kyauta. Ga saƙonmu na gaba, mu je zuwa shi ko mu ji menene abin da wannan bidiyo ke ɗauke da shi. Shi ma akwai dama ko dalilin mu zo mu sharhi, sai mu zo mu ce wani abu a kai. Kada a manta da yi mana sharing, liking akan wannan bidiyo. Mun gode, mu je zuwa.
Zami, me yatsun suka gimi, sawu daidai takalmi, wasan an zo sosomi, malam da ɗabi'ar gumi, me yasa mabiya kyankyami, sharri da mai ke ne, EFCC za ta yi aikinta.
Sako guda biyu zuwa ga Rarara. Dan Allah jama'a, ku tura min wannan saƙo na ya zo kunnuwan Rarara. Saƙo ne guda biyu gare ni zuwa gare su. Sako na farko, a cikin wannan waƙar tasu da ya yi wani jihadi a cikin wannan waƙar tasu, wanda ko na ce ma waƙar tasa karan katakaf ta yi wani jihadin da kila shi ma bai san ma ya yi sa. Jihadin da ya yi a waƙar tasa shi a daidai lokacin da ya saki wannan waƙar tasa, a wannan lokaci ne iyayenmu ke ta shirye-shiryen tarbar watan da zai zo, watan Rabi'ul Awwal, watan da shugaba ya zo duniya. To iyayenmu suna nan suna ta shirye-shirye na tarbar wannan wata. To kowa ya san a daidai wannan lokaci duk shekara idan ta gewayo, su waɗannan Lakurawa to za su ɗau aiki na zagin iyayen nan nasu masu shirye-shiryen maulidi da maulidin gaba ɗaya suna zagi. To da Rarara ya saki wannan waƙar tasa, to sai hankalin nasu ga karankatakaf ya koma kan Rarara, suna ta zaginsa. To a wannan karon ba su zagi iyayensu ba. Ba su zagi iyayensu masu shirin maulidi ba. To kaga Rarara ya yi jihadi a nan. Wannan waƙar ta Rarara ta yi jihadi a nan, babban jihadi, wanda ta zo ta hana waɗancan Lakurawa suka fito suke zagin iyayensu kamar yadda suka saba duk shekara. Kaga da ba kai wannan waƙar ta Fantsami ba, da yanzu suna nan suna da zagin iyayensu. Suna ta zagin maulidi da masu shirye-shiryen maulidin, kuma masu shirye-shiryen maulidin nan iyayensu ne. Da yanzu suna nan suna da zagi, sai Allah ya sa ka sako wannan waƙa a daidai lokacin, sai hankalinsu ya koma kanka. To kaga ka zama garkuwa ma ga iyayenka, ka yi jihadi babba Rarara. Allah ya saka maka da alkhairi a daidai wannan lokacin da ka yi. A daidai wannan abin da ka yi, ka yi. Sai kuma sako na gaba, sako na gaba shawara ce zuwa ga Rarara. Idan muka duba duk waɗanda suka fito suna zagi Rarara, suna cewa ya zagi malami, ya zagi malami, tare da cewa Su wa'annan masu fitowa suna cewa ya zagi malamai akan mimbarora da sunan malanta, tare da cewa daga cikinsu babu wani ini wanda za a biyo ya wuce daga cikinsu ba a samu wani wanda ya zo ya hau mimbari da sunan malanta yana zagin malamai ba, har malaman da ma suka gabata, har malaman da suka gabata. So sai na ga ya kamata na ba Rarara shawara cewa ƙila da ya fito zai wannan waƙar Fansabe, bai ɗaura ɗan rawanin nan da suka ɗaura ba, bai kuma hau ɗan mimbarin nan da suke hawa suna zagin malamai ba. So da haka shawarar da nake son da baka Rarara, idan za ka ƙara, ai ka fito ka hau ɗan mimbari irin yadda suke hawa, ka ɗaura ɗan rawanin na irin yadda suke ɗaurawa. To kaga idan ka yi haka, ka yi fita irin tasu da suke suna fito suna zagin malamai har da ma waɗanda suka rigaya. To kaga su yi wannan shine aikinsu, ba za su kuma fito su ce kai dan me kai ba. Wannan shawarar da nake baka kenan. Ka nemo ɗan rawani ka ɗaura, kuma ka nemo ɗan mimbari ko da na katako ne ka hau. Kaga ka zamo ɗaya da su. Sun zagi malaman. Idan ma kai zagin ne ka zaga, kaga su yi kayi, ba za su ce kai dan me da kai ba. Wannan shi ne. Wannan ita ce shawara ta zuwa gare ka. Allah ya sa ta zo kunnen kuma ka yi amfani da ita.
Masha Allah, kafin mu yi sallama da ku, ɗan sharhi akan bayanin da wannan matashi ya yi. Wato wannan matashi sai da ya yi wannan bayani, sai hankali na ƙara dawowa jikina akan wasu abubuwa. Wato maganar da yake na cewa Rarara ya yi wani jihadi da ba bai san ya yi ba. Wato sai da ya faɗi wannan maganar na tuna cewa fa tabbas a irin wannan lokaci da ake yunƙurin shiga wannan wata na Rabiul Awwal, wato watan Maulidi, watan da aka haifi fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Galibi duk shekara za ka ga waɗanda ba sa maulidi, 'yan ƙungiyar da ba sa maulidi kusan dai dama an riga an san su waye. To in wannan lokaci ya yi, maimakon tun da su ba za su yi ba, ba su fahimci su yi maulidin ba, ko masu maulidin nan suna da dalilai da hujjojinsu na yin maulidin, to su ja bakinsu alaikum su yi shiru su ƙyale masu yi su yi kayansu. In ma suna ga za su yi magana a kan maulidin ne, to su faɗi gaskiya iya abin da ya bayyana na gaskiya ɗin. To amma sai ka ga sam ba su iya wannan adalcin ba. Da yawa za ga sun fito suna maganganu marasa daɗi, wato za ka ga suna maganganu wanda za su ɓata wa, wai don su ɓata wa masu yin maulidin rai. Ga don wannan ma za ga har suna zarcewa suna faɗin magana mara daɗi ga janabin shi wanda ake maulidi domin shi, ina nufin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sai ga sun fara sharri, ƙage, ƙazafi ga masu yin maulidin da kuma tsarin maulidin. Sai ka ga suna ɗauko misali wasu fayafayen bidiyo na wasu 'yan tsiraru daga cikin mutane wanda suke danganta kansu da cewa su 'yan maulidi ne, wato fayafai na suna yin wasu abubuwa da ba su dace da ɗabi'ar duk musulmin kirki ba, wanda suke danganta kansu da 'yan maulidi, sai su riƙa cewa ai dole waɗannan su ne 'yan maulidi, kuma haka ake maulidi, kuma a littattafai ma haka maulidin yake a tsare, saboda rashin adalci da son zuciya. Wanda duk wanda ya san maulidi a rubuce ya san ga tsarinsa, abu ne wanda ake na natsuwa da kwanciyar hankali, tarihin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tun daga haifuwa har zuwa wafati, a'a wasu kyawawan ɗabi'u. A wajen maulidi za ka ji ma wasu abubuwa wanda suke in ba gurin maulidin ba abu ne wanda zai wuya ka san shi. Sannan a gurin maulidi akwai tarbiyyoyi da ake koyarwa masu kyau, karatun Ƙur'ani da dai dukkanin abubuwan da suke da alaƙa da wannan. Amma sai ga mutum ya ce sam ba haka ba ne. Maimakon mutum ya faɗi gaskiya, sai ya ɗauko wa'yancan mutane da muke magana a kansu, sai ya zo danganta da cewa lallai haka ake maulidi kuma su ne 'yan maulidi. Wanda mutane saura ba fa makafi ba ne, suna ganin komai. Su waɗanda za ka ga ma suna zuwa suna wannan abubuwan galibi ma za ka ga in za a kashe ka ba ma ka san daga ina suke ba. Kai, in an ce ma haɗa baki ake yi a turo su, su masu ƙin maulidin su ke turo su ma, to abin mamaki ba ne.
Wanda kuma dama shi al'amari irin wannan haka yake faruwa a kowace aƙida, a kowace tafiya, kuma a kan kowane al'amari. Za ka samu akwai wanda suke yin abun a bisa tsarin da ya dace da shi, akwai kuma wanda suke yi ba bisa tsarin da ya dace da shi ba. To amma in ana magana na babin adalci, kowace irin aƙida kuma kowane irin abu da aka danganta shi da addini, idan adalci ake so, to akan bi su waye shuwagabannin abun. Shin irin wannan abun da ake danganta musu haka ya zo a littattafansu? Haka manyan jagororin tafiya abun suke yi? To abun da aka tabbatar ta hanyar wannan, to sai a yanke hukunci a kai. To amma su waɗannan ba sa irin wannan adalcin ga wanda ba sa kan tafiya aƙida iri ɗaya. To sai ga shi waƙar Rarara ta zo ta daidai akan gaɓar lokacin da suke irin wannan abubuwa nasu na cin mutunci da zage-zage da ƙazafi ma waɗanda ba sa kan tafiya irin nasu. Sai abin ya yi daidai, ya zama hankalinsu ya tafi kan Rara, kuma su masu sha'anin maulidi suna ta sha'aninsu, hankalinsu a kwance ba tare da sun samu wannan tsaiko ko matsala ko sharri ko ƙalubale ga waɗannan mutane ba. Ba na mantawa, kowa ya san waye Idris Abdulaziz na Bauchi, wanda wasu suka masa laƙabi da Dr. Jaki, wanda wannan suna nashi ya samo asali ne irin maganganu da yake gaya wa wato 'yan ɗariƙu, musamman Sheikh Ɗahiru, ba irin cin mutunci da cin zarafi da baya masa, inda dai suna kallon shi suka ƙyale shi, inda wasu daga cikin mabiya masoya Sheikh Ɗahiru suka ga kai shirun da ake akan shi fa yayi yawa, suka fara tanka masa, wanda har aka sa masa wannan suna kuma ta bi shi har abada. To kuwa sani irin wannan lokaci in ya zo ya fi kowa surutu, shine zaka je yana kashi ya fi maulidi. A'a, kuma lokacin da aka yi ta rigima da shi ɗin nan, ba ma son taimakon Tijjani, ba ma son taimakon Inyasi, waye waye, duk fa za ka samu a lokuta da suke da alaƙa da idan masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna ƙoƙarin aiwatar da wani abu da ya shafi soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko soyayya ga bayin Allah nagari wanda suka sada ka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to zai fito na irin wannan surutai da ɓaɓatu da sauransu. To wannan kuma shine. Sannan mu dawo kan ita waƙar Raran har ila yau. Ba dai magana ana maganan Rara ya zagi Fantami ba, Fantami malami ne, ina dai shine maganan da ake yi. To ana fa cikin tsaka da zagin Prof Ibrahim Maqari akan bidiyon da muka samu yanzu ɗin nan ba daɗewa. Sai Rara fa yayi wannan waƙa ɗin. Kuma masu zagin Prof ɗin ba fa wasu ba ne, su dai waɗannan mutane da suke cewa an zagi Malam Pantami ɗin, to fa suke zagin Prof Maqari akan ya ba da fatawa akan addini, akan abun da bai daidai da ra'ayinsu ba. Inda kuma duka hujjojin suna cike daga cikin littattafansu fa. Wanda su har sun yarda su ce malaman su ne suka yi kuskure, malaman su wai su ne suka yi kuskure fa saboda son zuciya akan su yarda da gaskiya, maganar da ta zo a littafin malaman su sun yarda da shi, amma saboda son zuciyarsu ya ba da fatawan abin da su ban sani ba. To sun yarda su zage shi akan haka, su ce mai mushriki, ɗan bid'a, arne, komai ba abin da ba sa faɗa akan shi. Duniya ta yi ca, ƙarairayi, ƙage da ƙari da sharri, duk ba abin da ba sa faɗa kan shi. Sai ga Rara ya yi waƙan nan akan Pantami. Sai shi kenan shi Prof Maqari, wato shi ba malami ba ne tunda ba malamin su ba ne. A'a, shi Pantami shine malamin su. Prof Maqari akan tafarki na addinin musulunci aka zage shi, aka ci mutuncin shi, aka mai sharri. Shi ko Fanta akan lamarin siyasa na duniya aka masa irin abin da ake wa kowa a siyasance. Sai ya zama shi Prof Maqari abin da aka masa shi daidai ne tunda shi ba malamin su ba ne, ba ɗan aƙidar su ba ne. Shi ko Pantami shine a san ba sa taɓa shi ba. Wanda dalilin fa da ya sa Rara ya fitar da wannan waƙar kowa ya sani fa, abu ne a bayyane. Su 'yan ɓangaren Pantamin su ne fa suka dinga fito da maganganu cewa EFCC ta kama abokin takarar shi Pantamin, kuma ƙarya ne, ba a yi haka ba. Suka ce ya saci kuɗi na talakawa ɓangaren wutar lantarki, ya saci kuɗi da yake da alaƙa da wani banki, Fidelity ne ko Unity ne, na ɗan manta. Suka dinga yaɗa maganganu, a'a an ɗauki, suka dinga yaɗa maganar cewa wai an ɗauki kuɗi naira miliyan 200 An ba su Rara su yi kamfe da dai sauran ƙarairayi. Wannan fa dalilan ya sa Rara ya zo ya mayar musu da martani, kuma ya tona asirin abin da da mutane da yawa ba sani ba game da Pantami. Saboda lokacin da ya riƙe muƙami na minista a nan Najeriya, dama mutane ba su san wani aiki da Pantami ba. Har yau an samu waɗanda daga cikin ma mabiyansa wanda suke kan aƙidansa sun ba da challenging cewa idan an isa lokacin da Pantami ke muƙamin minista a zamanin Buhari, garin da ya fito yanzu, garin nasu wato Gombe, yake neman takarar gwamna a yanzu, in ya isa ko wani nashi ya isa, ana buƙatar ya fito da mutum guda bakwai kacal fa da suka samu aiki a ƙarƙashin Pantami, mutum bakwai kacal fa a garinsu, mutum bakwai kacal fa da suka samu aiki a zamanin da yake minista ta ƙarƙashin Pantami, mutum bakwai kacal. In dai an iya samu, to za a ba wanda iya fito da waɗannan mutanen kyautan sama da miliyan 2. Amma shiru kake ji har yanzu babu, wanda da akwai da yanzu an fito da shi. To amma wannan mutumin wai shine har za a ce wai adali ne, kuma har ake ganin wai yanzu ya cancanci ya zo ya zama wai ɗan takarar gwamna, wanda ita kanta jam'iyyar yanzu da ya dawo ɗin yake ƙoƙarin neman takarar gwamna ɗin fa, mutane fa suna gani, ba fa mahaukata ba ne, ba bacci suke yi ba. Da yana jam'iyyar APC ne, jam'iyyar APC suka bai cancanci su bashi wannan matsayi na fito takaran ba, sai ce an masa ba daidai ba, an masa zalunci. Can jam'iyyar da ya koma yanzu ɗin PDP, su ma suna da 'yan takarkarinsu wanda sun kashe kuɗi suna son a zaɓe su. Kawai sai ya bar APC kai tsaye fa ya koma PDP fa, ya ba su kuɗaɗe da cin hanci, sai suka dawo da shi wai suka zaɓe shi a matsayin ɗan takara. Can ya ce ba mai adalci ba, a matsayin ba a zaɓe shi a matsayin ɗan takara da zai fito ba. Nan kuma ya zo yanzu daga shigowar shi ya nemi ya ba da cin hanci, suka san murɗa-murɗar dai da suka yi, suka tsayar da shi. Shi kuma a nan saboda rashin kunya wai kuma ya murje ido a dole nan su an yi daidai kenan. Wannan fa shine irin son zuciyar da mutanen nan fa suke yi. Su in dai abu nasu ne, ko mummuninsa sai sun masa fenti sun gyara su daidai ne. Amma in dai abu ba nasu ba ne, to duk yadda za su lalata shi, duk yadda za su murƙushe shi, to fa sai sun yi. Yanzu dan Allah mu duba irin wannan al'amari. Haka fa ake fama fa. Haka ake fama. Kuma duk wata fitina da za ka ga ana yi a ɓangaren addini, idan ka bincika za ka ga waɗannan mutanen su ne ginshiƙinta. Domin su tafiyar su akan haka suka gina ta. Na cewa duk wanda ba su ba, to fa dole sai sun takura masa, sun kawar da shi. To in suka yi haka shine sun yi addini. To ta ina za a zauna lafiya? Har duniya ta tashi ba za a daina yin ɗariƙa ba. Har duniya ta tashi ba za a daina yin izalar kanta ba. Har duniya ta tashi ba za a daina yin shi'a ba. Har duniya ta tashi ba za a daina yin ƙur'ani zalla ba. Duk wata aƙida da sunan musulunci da ake yin ta a yanzu, to har duniya ta tashi zagi, tsangwama, cin mutunci ba zai sa a bar wannan aƙidar ba. To tunda ya zama haka, menene abin da ya kamata? Kowa ya aƙidan shi, ni in yi fahimta na, kai ka fahimtan ka. Inda muka saɓa, kowa riga san inda muka saɓa. Kar ka zage ni, kar in zage ka. In zan yi magana kan aƙidanka, in yi abu sababi na adalci, ba sai ka ci mutuncin mutum ka zalunce shi ba. To amma su su maka sharri, su maka ƙage, wannan shine tafiyarsu, shine addininsu, shine fahimtansu. Kuma irin wannan dalilan ya sa shuwagabanni irin na AES sam suke ɗaukan matakai akan wannan, saboda duniya ta gane duk wani fitina a addinin musulunci, duk wani fitina da sunan addini, to yana fitowa a ƙarƙashin wannan ƙungiyar ne. Yanzu a wannan Najeriya muna da Boko Haram. Duka za ga malaman da Boko Haram suke tunƙaho da su, nasu na yanzu da na da ɗin, duka za ka ga su ne dai irin malaman waɗannan mutanen. Muna da ISWAP, duka dai za ka ga tafiyan iri ɗaya ne. Hatta Lakurawan nan duk dai tafiyan nasu ne. Kuma waɗannan mutanen a duniya su zaka ana cewa ISIS, Daesh, Al-Shabaab, Da dai sauransu. Duk za ka ga dai irin waɗannan ƙungiyoyi masu ƙiƙirarin jihadi da ta'addanci ɗin nan, za ka ga da suna addinin Musulunci, duka dai irin waɗannan 'yan tafiyan ne, duka dai tafiyan ne. To wannan dalili ne sa ai muna gani gashi nan Burkina Faso ya ce sam ba zai ɗauki wannan shashancin ba. A zo a gina masa masallatai, a turo mata wasu mutane da sunan malinta su zo su haukata masa gari, su ɓata masa kan al'umma, su daburta masa ƙasa, ya ce ba zai yarda da wannan shashancin ba. A kan haka kuma su waye suka zo suna zage-zage? Su ɗin ne dai, saboda dama an faɗi gaskiya a kansu, saboda kowa ya riga ya gane su yanzu. Kowa ya riga ya gane su, sai dai wanda bai son gaskiya. A Nijar mun gani shi ma kwana-kwanan ba daɗe ba an dakatar da wasu malamai su ma daga wa'azi da tafsiri da jan sallan Juma'a, saboda mene? Fitinar su da wa'azin tashin hankali da raba kan al'umma, wanda in aka bar su an san su ma ƙarshe abin da su zama kenan. Yanzu ƙasar Mali ga suna ta fama da 'yan ta'adda su ma. Duka in ka je ka bincika za ka ga mafi ƙarfi a cikin irin waɗannan masu iƙirarin jihadin ne, wanda za su je su haɗa kai da Turawa su turo musu makamai da kayan yaƙi, zo su dame ku ƴan uwa musulmi, su hana ku sakat. Sun hana kan sakat, sun hana ƴan uwa musulmi sakat. Mutum nawa aka hallaka a Najeriya da sunan aƙida ta Boko Haram ɗin nan? To wannan fa shine abin da yake faruwa. Ubangiji Allah mana maganin wannan fitina, ya mana maganin waɗannan mutane. Allah ya sa mu dace. Na fatan alkhairi. Kada a manta da mana share. Mun gode.